أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a masu kallon mu a wannan tasha ta Madinawa TV, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri da muke fassara littafin Izziya. A satin da ya gabata muna magana ne akan kuskurar baki, inda malam ya yi mana magana cewa a kai matuƙa gurin kuskurar baki da shaƙa ruwa. Za kuma mu ɗora insha Allah. Wal afdalu, malam ya ci gaba da cewa abin da ya fi, an yata madumada bi thalathi garafatin, mutum ya yi kuskurar baki da kamfatar ruwa guda uku. Thumma yastanshiq bi thalathi garafatin, sannan ya yi shaƙa ruwa shi ma da kamfata guda uku. Wato ya raba kenan, ya kamfaci ruwa sau uku ya kuskura bakinsa, sannan ya ƙara kamfata sau uku ya face hancinsa da shi. Alkhamisatu, ta biyar daga cikin sunnonin alwala, masuhul uzunaini, shafar kunnuwa, zahirihima wa baɗinihima, cikinsu da wajensu. Bi an yudkhila sabbabataihi, shine mutum ya shigar da 'yan yatsunsa guda biyu na manuniya fi simakhaihi, cikin hudar kunnuwansa, wa yaj'ala ibhamaihi, ya kuma sanya babban ɗan yatsansa ala zahirihima, a bayan kunnan. Yanda sifar take shine mutum ya saka ɗan yatsansa na manuniya a cikin hudar kunnen, sannan kuma ya saka babban ɗan yatsansa a bayan kunnen, yanda zai saka ɗan yatsan manuniyar ya juya cikin kunnen da shi, yanda zai kewaye ko'ina daga ciki. Shi kuma ɗan yatsansa na babba da yake bayan kunnen sai ya shafa daga ƙasa zuwa sama. Kaga kenan ya shafi ciki kuma ya shafi waje. Malam ya ci gaba da cewa as-sadisatu, ta shida, tajdidul ma'i limasihil uzunaini, sake sabunta ruwa yayi domin shafar kunne. Maimakon ya shafi ruwan kansa, kunnensa da ruwan da ya shafi kansa, to ya sake taɓa ruwa sannan ya shafi kunnen nasa. Wannan shi ma sunna ne. As-sabi'atu, ta bakwai, raddul yadaini, dawo da hannaye, fi mashin ra'asi, a cikin shafar kai. Kamar yadda muka yi magana cewa tafiya a cikin shafar kai farilla ne, to dawowa shi kuma sunna ne. Athaminatu, ta takwas, tartibu fara'idihi, jeranta farillanta, wato ita alwalar a jeranta tsakanin farillai shi ma sunna ne. Jeranta inda ake jeranta tsakanin farillai shine wanke fuska, daga wanke fuska sai wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, shi ma farilla ne. Sannan sai shafar kai. To wa'annan aikin shine jerantawa tsakanin farillai. Tambihun, malam ya ce faɗakarwa, man taraka fardan min fara'idil wudu'i, wanda ya bar farilla daga cikin farillan alwala, fa innahu, to wajibi ne akan shi, ya ati bihi, ya zo da shi, summa yu'idu salatu, sannan ya sake sallah. Ita farilla, in aka ce farilla to abin da yake dole sai an yi shi. Idan ka bar farilla to alwalar ba ta yi ba. Wa man taraka sunnatan, wanda kuma ya bar sunna, fa innahu la yu'idu salata, to wannan ba zai sake sallah ba. Ba zai sake sallah ba dan ya bar sunna, saboda sallarsa ta yi. Wa yaf'ala tilka sunnata, zai kuma aikata wannan sunnar, lima yustaqbalu min as-salawati, saboda abin da zai fuskanta saboda na sallolin gaba. Ita sunna barinta baya ɓata sallah. Amma idan ka bar farilla, wajibi ne ka zo ka sake aikata farillar, sannan ka koma ka sake sallah.
Idan kuma alwalar ta karye, to wannan ma hukuncin ya tashi, dole ne ka sake alwalar daban, sannan ka ƙara sake sallah. Idan kuma sunna ce, ita sallar ka ta yi, za dai ka sake wanke wannan gaɓar da ka bari ne, saboda abinda wata sallar idan ta zo maka da zaka ƙara yi nan gaba, shikenan ka cike wannan gurbin kenan. Alhamdulillah, a nan za mu taƙaita a karatunmu na yau insha Allahu, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin jagorori da hukumomin wannan tasha, ni Sadiya Ismail Abdallah nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.